إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الرحمن، اعلموا أن من آداب وسنن الصائم التعجيل عند فطر. تعجيل الفطر عند تحقق الغروب قرص الشمس، لأنه عليه الصلاة والسلام قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. متفق عليه. والسنة أن يفطر على رطبات، فإن لم يجد فعلى تمرات، فإن لم يجد حصى حصوات من الماء. الثاني التأخير السحور، ووقت السحور يكون قبيل الفجر. والسنة أن يتسحر على التمرات. تنبيه: إمساكنه قبل الفجر بربع ساعة، ولكن ليس من السنة. الثالث إكثار من قراءة القرآن. الرابع محافظة على صلاة التراويح. الخامس إكثار من أعمال البر من الصدقات وصلة الأرحام وزيارة المريض. السادسة حفظ اللسان من الفواحش والنميمة والغيبة. السابعة حفظ العين من مشاهد المحرمات. الثامنة حفظ الأذن من سماع المحرمات. التاسعة يستحب للصائم السواك، ويستحب للصائم السواك. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. ويستحب عند الفطر أن يقول صائم: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. الحمد لله. Mun ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu tsawon rai muka samu kanmu a cikin wata na Ramadan a wannan shekara ta hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da shekara 42. Wannan daɗin kai ne, ba kowa ne ya same shi ba. To mu ma mun ga farko, ba mu san yadda za a ƙare ba. Shin da mu za a ƙare ko kuma ba za a ƙare da mu ba? Sa'annan mun yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi Bayan haka ‘yan uwa, abinda za mu tunasar da junanmu shine ladabi da kuma abin da ya shafi sunna ga wanda yake mai azumi. Abubuwan da ya kamata mutum ya ladabtu da su, ya kula da su, da kuma abubuwan da ya kamata ya nisance su. Yana daga cikin lamba na ɗaya, ana buƙatar mutum ya gaggauta buɗe bakinsa. Kana azumi, idan rana ta faɗi, ba za ka jira cewa sai ka daina ganin gashinka ba tukuna, sa'annan ka buɗe baki, kamar yadda wasu ke yi. Yana zaune ne yana buɗe hannunsa yana duban gashinsa, wai lokacin da ya zo bai ga gashin wato ya san dare ya yi, wannan lokaci sai ce zai buɗe baki. Wannan kuma ba daidai ba ne, kuskure ne. Ana buƙatar muna gaggawar buɗe baki. Yayin da muka samu tabbas ɗin cewa ƙwallon wannan ranar ta faɗi, to ana buƙatar ya mutu ya buɗe bakinsa. Dalilin haka kuma manzon Ƙur'ani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutane nan al'ummarsa ummatul ijaba, musulmai, manzo Allah ce ba za su gushe ba, alkhairi na tare da su matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Ba cikin sunna bane ka ce kai za ka jira, sai sa ka fahimta da zarar rana ta riga ta faɗi, ka sha ruwa baka sha ruwa ba, azumin ka ya riga ya kai las, ya je ƙarshe. To gwamma ka bibici sunna ɗin ka samu ladan kwaikwayi da manzon Qur'ani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana buƙatar mai ta gaggauta buɗe baki da zarar rana ta riga ta faɗi. Kar ka yi zaman jiran cewa sai ka ji ladan ya ce Allahu Akbar, don ka san ladan cewa shi sai ya gama sha tukun yake shiga masallaci. Sai sa ka lura da wannan. Haka ne yana daga cikin sunna abin da ake buƙatar mutum ya yi, wato mutum ya buɗe bakinsa da ɗanyen dabino. Idan kana garin da akwai ɗanyen dabino, ana so daga cikin sunna manzala ce a buɗe baki da ɗanyen dabino. Manzala ce idan ba samu ɗanyen dabinon ba, to ka buɗe da shi dabinon wanda muke da shi mai ƙarfin, ka buɗe da shi. Ya ce idan ba ka samu dabinon ba kuma, ka samu ruwanka lafiyayye ka sha. Haka wannan shine abin da ya tabbata sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sai zama to baka da ɗanyen, baka da busasshen, ba ruwa kusa, idan ka ci lemu ko ka sha lemu, ka ci akwadunka, duk wani abu da za ka iya buɗe baki da shi, yayi ko bai yi ba, yayi. Wannan ana magana ne in an samu akwai ɗanye a ci. In ba a samu ɗanye ba, a ci busasshen. Idan ba a samu busasshen ba, ka sha ruwa. Idan ba ruwa, sai sokoro na gabanka, sha. Coca Cola ne, sha. Fanta ne gabanka, sha. Horo-horo ne aka kaɗa ma, sha. Koko ne aka tuwa ma ruwa, ka sha. Duk abin da kai buɗe baki da shi yayi. Allah ya samu dace. Na biyu, ana buƙatar mu zama to masu jinkirta sahur. Ana buƙatar mu jinkirta sahur. Kar ka tashi ka ci sahur a cikin tsakiyar dare, ƙarfe 3, ƙarfe 2, ƙarfe 1, ana son ka jinkirta. Lokaci da ya kamata a yi sahur yana zamantowa qubailul fajr, kusantowar ketowar alfijir. An fi son wannan lokacin. Kar ka tashi ka ci abinci tsakiyar dare. Na ce yana daga cikin sunna, wato mutum ya sahur da dabino. Wannan kuma yana magana ne da irin abincin kowane gari. Wasu suna nan a ƙasarsu, wani na nan idan ya ci dabino guda biyar zai ishe shi ya riƙa kansa tun safe har dare. A wasu wuraren abin da suka riga suka saba. To kai kuma yanzu nan ko da kilo ɗaya za a baka na dabino ka canye, inda aka tambaye sai ce baka ci komai ba sai ɗan dabino, saboda ba abincin garin ku bane.
Wani na nan in ya samu tuwo lafiyayye ya danna, to buƙata ta riga ta biya. Wani na nan kuma idan ya ci tuwo ya samu matsala, shi da boli ne zai ta kai kawowa. Wani na nan idan ya samu shinkafarsa mai kyau ya ci, tubarakalla, magana ta ƙare. Wani na nan idan ya ci shinkafar shi ma ya samu matsala, zai ta boli yana kai kawowa. Wani kuma na nan duk abin da zai ci in ba dambu ya samu ba, ba yadda za a iya kai labari. To kowa da irin abincin da ya riga ya saba da shi. Wannan ba laifi ba ne bayan ka ci abincin garinku, abincin ƙasarku wanda kuka saba, to za ka yi ɗaukan dabino ko da ƙwaya ɗaya ne ka saka a kan baki domin ka yi kwaikwayo da manzon Ƙur'ani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Faɗakarwa da za a yi, kame baki kahin alfijir ana buƙatar ya zamanto rubu sa'a. Kamin ketowar alfijir, dakata cin abincinka kamin ketowar alfijir ya zamanto an samu minti 15. Misali, yanzu alfijir na ketowa ƙarfe 4 da minti 39 zuwa minti 40. To da so samu ana buƙatar ƙarfe 4 da minti 25 ka dakatar da cin abinci. Ana so haka. Amma kar ka ce wannan sunna ne, ana so kamin lokacin dakatar da cin abincinka da lokacin da za a kira sallah a samu minti 15. Wannan kiyasin da malumma suka yi, faɗar manzon Qur'ani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, wato ana buƙata, an tambayi sahabi tsakanin kiran sallah da kuma lokacin da za a dakatar da cin abinci, ya ce muna ɗaukar kamar min abin nan aya guda 50. Shi ne maluma ke duba aya 50 ɗin nan minti nawa ne mutum zai ɗauke karanta su. Sai zama to mutane suna nan daban-daban ne wurin karatu. Akwai mai saurin karatu, akwai mai nauyin karatu, sannan akwai kuma wanda yake da i'iniya kai daga da kyar yake kaiwa, ya ta ta'ata, in ya ja aya da kyar ne zai kawo ta, sai ya tsaya ya haɗa, ya haɗa. To shi bai ciki, da wanda ke gaggawa sai a koma tsaka-tsakiya. Ɗan tsaka-tsakiya dai a ce aya 50 ana kallon cikin minti 15 la'alla ya gama, sai aka yi kiyasi a kansa. Da za ka gama bayan kahin minti 10 a kira, ko kahin minti 5 a kira, kai ko da kahin minti 1 a kira, duka yayi. Amma ana so ya zama to ka ɗan ba da rata, ka huta tsakanin minti 15 zuwa lokacin da za a kira ko za a tada sallah. Yana daga cikin abin da ya kamata mu yawaita a cikin wannan, yawaita karatun Alƙur'ani. A matsayinka na musulmi, a wannan lokaci ka baiwa Alƙur'ani muhimmanci, ka yawaita karanta Alƙur'ani, ko kuma idan baka iya karantawa, ka yawaita sauraron Alƙur'ani. Kar ya zamanto kai baka iya karantawa, baka kuma sauraron masu karanta Alƙur'ani, baka kuma zama inda ake karantawa ɗin. To wannan illa ne babba a matsayinka na musulmi. Haka ne kuma na huɗu, ana buƙatar mutum ya kiyaye akan sallah na tarawih. Mutum ka kula, kada ka yi wasa dangane da sallah na tarawih, matuƙar ka samu dama. Shekaran da ya wuce batun tarawihi dai galibi kowa ya yi a gidansa, waɗanda ke da himma, waɗanda ba samu kuma su yi tarawihi a bakin titi ko oho su yi zaman su ba abin da ya musu zafi. To a wannan shekara an ba da dama za a yi sallah na tarawihi, amma wai an ƙayyade lokaci a tashi ƙarfe 7:30. To akan wannan sai samu wasu daga cikin malumma ko kuma imamai sai a zo ana kiran sallah ƙarfe 6:30, 18h30. Me yasa? Wasu na buƙatar su yi gaggawa kamin lokacin 7:30 ɗin nan sun riga sun gama. To wannan kuskure ne babba, illa ne babba.
Domin wannan lokacin na sallar isha'i bai kai ba. Duk wanda zai sallah ƙarfe 6:30, lokacin sallar isha'i bai yi ba. Shawarar da ke ciki shine, idan ka samu kanka a cikin irin wannan anguwar ko irin wannan masallacin, in zai yiwu ku jira ƙarfe 7 ya buga, ƙarfe 7 ya buga, a kira sallah, a yi sallar isha'i lafiyayye. Wannan shine farilla. Idan ko da raka'a biyu kuka samu ko raka'a uku kuka samu na tarawihi, fa biha wa ni'ma, yayi daidai. Amma ku zo kuna bin tarawihi, ita farilla ta faɗi, wanda kenan aka yi kuma an je neman gira aka rasa idanu.